Masu sauraro, barkanmu da wannan lokacin, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Binta Garba Sale Novels TV, inda muke kawo muku littafin nan namu mai suna Ƙiyayyar Zuciya. Ku danna subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaranmu da zarar mun ɗora. Ƙiyayyar Zuciya kashi na 24. Washe gari kuma ita ta fara farka da wuri, ta zare jikinta daga nasa saboda sabulun da ya wanka da shi wari yake mata. Toilet ta wuce ta yi wanka tare da ɗauro alwala, sannan ta dawo bedroom ɗin tana hararsa, so take ta tashe sa amma kuma ba ta son jin warin sabulun, don haka ta toshe hancinta da hijab nata sannan ta fara buga shi a hankali. Haidar lokacin sallah na wucewa. Miƙewa ya tare da sauka a kan gadon ya shiga toilet inda ya wanka sannan ya yi alwala, kan ya fito ma ita ta idar da sallah har ta fara gyaran ɗaki. Yana fitowa ta toshe hancinta tana taɓa baki kamar za ta yi kuka. Me haka? Sabulun da kai wanka da shi wari yake min. You are not serious. Sabulun nan fa na wankan ki ne kuma ba yau muka fara wanka da shi ba. Eh, wari yake min, but na ga da shi kike wanka, ya faɗa yana sauke hannun jallabiyarsa da ya sa yanzu. Ni ba da shi nake wanka ba, ta faɗa a shagwaɓe. Da wanne kike wanka? Morning Fresh. Cikin tsawa ya ce, "What? Ka yi sallah, lokaci ya ƙure." Sallah ya ta ita kuma ta ci gaba da gyara ɗakin. Yana idarwa ya haye gado, ita kuma ta naɗe sallah da ya sallah da ita. In kin gama ba sai kin ɗaura breakfast ba, tea kawai zan sha. Da kai ta amsa masa sannan ta je ƙofar ta fice zuwa falo inda ta gyara sannan ta buɗe ƙofar falon. Buɗewar ke da wuya Aƙila ta shigo, Allah ma ya sa ta ga bata ga komai ta gama komai. Da sakin fuska ta ce, "Sannu da shigowa, ga waje zauna." Zama ta sannan ta sa kai a ƙasa ta ce, "Hafsat, na san duk abin da zan ce miki ba za ki yarda da ba, amma na yi da na sanin abubuwan da na yi miki, son zuciya ne ya sa na aikata haka." Ayya, ya yi kyau. Please Hafsat, ki gafarce ni. Hakila, faɗi me ya kaki don zan yi girki. Hafsat, ai ni ma zan yi girkin don wallahi tun da aka sauke miki girki ba ki ga yadda nake wahala ba. Tun da baki da ta cewa bari na shiga kicin. No, dama jiya na ga kin fito daga wajen Babu Ladi da kuka, shi yasa na ce a matsayin mu na ƙawaye bari na zo na ji me ya same ki. Hafsat ta so a ce Hakila bata sauya ba da ta faɗa mata cewa ciki ne da ita don su san yadda za su yi, amma ta tabbata faɗa Hakila na ɗaya daga cikin zubar da cikin jikinta wanda ko uban shi bai san da shi ba, don haka ta ce ba komai sannan ta wuce kicin. Hakila ko takaici ne ya kama ta, amma sai ta tafi ta ƙi tafiya, sai ma ɗaukar remote ta fara scrolling channels har ta iso wanda take so. Hafsat na gama ta yi toasting bread sannan ta je a dining. Bata yi mamakin ganin Hakila ba saboda tana jin motsinta daga kicin. Hakila, bismillah. No, kira ya Haidar sai mu yi tare zai fi kwas, ba yadda za a yi ki ci abinci da ni shi kuma ya ci shi ɗaya. Yana bacci kuma ba a tashinsa sai dai lokacin sallah yayi. Okay, mu jira har ya tashi mana. Hafsat bata kawo komai a ranta ba ta ce fine sannan ta zauna a falo. Lokaci zuwa lokaci takan saci kallon Hakila ganin jikinta da ciwo don duk kalli dukan da Khalil ya mata. Kin sha magani ne? Hafsat ta tambaye ta ko inda take bata kallo. A'a, miƙe Hafsat ta sannan ta nufi bedroom nata ta ja durowa ta ciro magani sannan ta fice zuwa falo. Tana fita Haidar na tashi, time ya duba sannan ya shiga toilet ya watsa ruwa tare da yin brush sannan ya fito. Hafsat kuma maganin ta ajiye ma Hakila tana faɗin, in kin karya ki sha, za su yi miki amfani. Fasta Hakila ta ganin Haidar ya nufi dining ɗin, kafa hankalinsa na kan wayarsa, hannunsa ko inda suke bai kalla ba, sanye yake da vest ya fi boxer. Bin direction na idon ta Hafsat ta yi haka kawai sai ta ji wani kishi na taso mata ba san sanda ta ce, "Da baƙi a gidan fa ka fito haka?" Sai a sannan ya ɗago ido ya kalle ta da kuma Hakila da take gefe ta cikin jin kunya yadda Hakila ta gansa ya juya. Hafsat ku tsaya ta a gaban Hakila ta tare ganin ta, ke baki san ba kyau kallon al'auran wani ba? Hafsat, da kaya jikinsa fa, so what? Ai bai san da ke a nan ba, ba zai fito haka ba. Mind you, yayan mijinki ne. Tana rufe bakinta ta ji ƙala mata kira. Ta ji yana ƙwala mata kira daga ɗaki. Juya ta ta nufi bedroom nasu, tana shiga ya fara faɗin, "Wannan wani irin iskanci ne? Ni ba ni na baki izinin buɗe min ƙofar gida duk sanda kika so? Good for you da ta kalle ni haka, ko ba komai ta ga komai na mijinki. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Zaki cire min kaya ne ko zaki tsaya kallo na haka?" Hankuɗa masa baki ta sannan ta nufi wardrobe ta ɗaukar masa jallabiya ta miƙa masa. Hannunta ya cafke tare da jefa bakinsa cikin nata ya fara kissing, sai da ya mai isarsa sannan ya sake ta yana faɗin, "Kada ki ƙara murguɗa min baki." Fita ta yi ta bar sa a ɗakin, shi kuma sa kayan ya sannan ya haɗe fuska ya fito falon.
Ina kwana ya Haidar, lafiya ya ce sannan ya zaga dining. Hafsa ko bismillah ta makila sannan ta serving nasa. Miƙewa Hakila ta zauna tana facing Haidar inda Hafsa ta tura mata cooler ta yi serving kanta. Ba za ki ci bane? Haidar ya tambaya tana ganin tana tsaye a gefensa. Kai ta girgiza masa sannan kuma ta dafa kafaɗar da hannunta da ƙarfi. Ɗago ido ya kalle ta tare da ɗaga mata gira alamar tambaya, amma sai ta girgiza masa kai tana hura hanci. Kallon ta ya har cikin idanun ya fahimci akwai matsala, don haka zai miƙe ta girgiza masa kai ta nuna masa Akila da kai, sai kalli Akila ya ce, Am Hakila, dan Allah sandwich nake son ci, ko zaki min a cikin gida? Jikinta na ta ce, "Of course, yanzu ma zan tafi." Tana gama faɗa haka ta fice, shi kuma ya bi bayan ta ya rufe ƙofa ya dawo da wuri. Hafsat, baki da lafiya ne? Ɗaga masa kai ta yi sannan ya ce, "Me ke damun ki?" Ina da sai wani zuciya ce kul Hafsat, in kika faɗa masa ko dan daginsa zai ce ku zuba. Kina mai Haidar, jiri nake ji, bayan nan kuma ina jin tashin zuciya. Ko za mu je hospital ne? Da wuri ta ce, A'a, zai bari, help me na zauna a falo. Ɗaga ta ya kai ta falo ya kwanta, ganin ta fara dawowa normal sai ce, "Kin ƙara nauyi, sannan jiya a bed 2 is kin canza gaba ɗaya, me ya sirrin?" Na shiga uku, wato masu ciki daban suke, Haidar zai gane ni. Ba ki bani amsa ba. Babu har breakfast nashi ya gama sannan ya dawo inda take. How are you feeling yanzu? Alhamdulillah ta ce. Hafsat, wannan wani irin ƙazanta ne zaki min magana bakin ki duk yawu, ba zan lamunta ba. Miƙewa ta da wuri sai toilet nan ya ji ta tana amai, sanda ta gama ta fito sannan ya ce, "Zo nan." Zuwa ta sai ya ga gaba ɗaya ta sake, nan ya zauna da ita a cinyarsa, amma sai ta ce sabulun sa na wari. Wannan fa ba naki bane? Eh, dan Allah sake ni Hafsat, na san kina haka ne dan na nisance ki, amma ba wani warin sabulu da ke yi. Shin ba za ki yafe min ba ne? Ka yi gaskiya Haidar, me yasa da aka yi min sharri ba za ka yi amfani da brain naka ba? Ƙarshen fita na a gidan nan da kai na fita, sannan ka san ba bari na ake ina fita ba, ina zan samu maganin? Sorry, ya ce yana ƙoƙarin shinshina ta. Da wuri ta ce, "Wallahi zan iya maka amai a jiki." Wai sai ya ɗauka sannan ya dialing number doctor wanda ba family doctor su bane. "Hello doctor, Haidar ke magana." Ido ta zare don ta san nata ya zo ƙarshe ya "Okay Haidar, it is you, ya kake?" Da yake ya sa waya a handsfree sai Haidar ya kalle sa sannan ya ce, "Ina lafiya, mace ce komai sai ta ce ina mata wari, sannan tana cin abinci kuma tana tara yawu a bakinta, ga amai, wani irin ciwo ne?" Doctor ya ce sannan ya ce, "Matarka ce?" Kallon Hafsa wacce don yadda zuciyar take buga hannunta ta sa a ƙirjinta. Eh, matar ta ce. Well, ka tambaye ta za ta faɗa maka don ita ta san me ke damunta. Okay, thanks doctor, sai an jima yauwa.
Tana jin haka ta sauke ajiyar zuciya. Cewa ya bani ruwa a firij, ɗauko masa tai tana zuwa tsakiyar falon ya kalle ta ya ce, "Madam, are you pregnant?" Ba ta san sanda ta sake ruwan ƙasan ba, jikinta har rawa yake, ta ce, "Pregnant? Never." Haka ke tsoron ciki daga ambatarsa kika razana? Shiru dai tana kallon shi, sai hannu ya miƙa mai karɓi ruwan don ta san aje aje sai Haidar ya gane tunda shi ɗin ba yaro bane san, don haka sai ta ce, "Kana son na yi cikin ne?" Cike da mamaki ya kallon ta kan ya ce, "A ban shirya tara yara ba, don haka ki bari a hankali, kada ki sake ki ce za ki yi ciki." Me yasa?
Me yasa? Ba yara bane bana so, haihuwa da ke ne bana son, dan ba mai son yaran ba. Dan ba mai son yaran ranta in ya dubu sai ya ɓaci sai ta ce, "Jikina kam ai kana so, ko da an gargaɗe ka kada ka kusance ni, amma ba abin da ya fito daga jikina kan ba ka so. Ni fa bari na faɗa miki gaskiya, ina son ki, sai dai matsalar bana son yara shine kawai. In Allah ya baka fa. Ya kina magana kamar cikin gari ki? Ai na ce miki bana so, don haka kada ki yi. Ni kuma ina so cap, sai dai in zaki jira nan da wasu shekaru, amma yanzu kan ba a shirye nake ba. Fine, tunda baka son na yi ciki, in order me yi avoiding hakan da kai wa jikina ya haramta gare ka. Wannan kuma baki isa ba, ai akwai wasu hanyoyi. Miƙewa ta ta bar su a wajen, duk da ta san cewa bata isa ta hana sa ba, don ita ma ta tabbatar tana so, amma hakan ta yi gangancin ɗaukar ciki da wuri kada ma ya ce cikin ba nasa bane, ta shiga uku. Kuka ta fara yi don ita da abin da cikinta suna cikin hatsari, wanda ya kamata ya tsaya by their side shi ma ya ce baya so. Ɓangaren su Abdul kuma ba wani improvement ga Aisha sai lalacewa da take kullum ta kira sai dai ya ce su haɗu a hotel. Haka ya tabbatar mata Abdul ba mutumin kirki bane, kuma ta yi alƙawarin ko ma mene ita za ta shirye shi in sha Allah. Umma kanta ta san Aisha ta canza, amma ko ta tambaye sai ta ce ba komai. Ita Aisha kuma dama Hafsat ce abokiyar shawararta, gashi yanzu sun samu matsala. Shirya ta yi tsaf domin tuna adireshin Abdul da ya bata faɗa mata ba tare da ta tambayi kowa ba ta kama hanyar gidansu.
Kwatance take ma direba suna tafiya daidai wani shago ta ga majalisar samari kuma Abdul na cikin su. Ciro wayar ta yi ta kira sa, yana ganin ita ce sai ya maida wayar aljihu duk da tana kallon sa. Sake kiran ya a karo na biyu inda ya ja tsaki sannan ya miƙe yana receiving ya bana ya fara magana kamar wanda ya bugu. Mamaki ne ya ƙara a fuskar ta, kenan intentionally yake hakan, to me ya ribar sa? Sauke glasses na motar ta sannan ta ce, "Baby, ina gaisuwa." Sosai ya ji kunya har ya rasa yadda zai ganin haka sai ta ce, "Shigo ciki." Shigowa ya direba kuma ya fice inda yake kallon ramar da ta yi sosai. Me yasa Abdul, me yasa ka yaudare ni? Saboda bana son ki, faɗa kai tsaye. Wallahi ƙarya ne, ta faɗa tana kuma. Aisha, ki daina kukan nan saboda aure tsakaninmu ba zai yi ba, me yasa? Aisha, sunana Abdullahi Musa Kamali, wanda na tabbata haka ban da buƙatar ƙara ko kalma ɗaya cikin kin fahimci waye ubana. Tunda ya ambaci Musa Kamali wani duhu ya rufe mata ido, take jin zuciyarta ya fara duka kamar zai ɓallo waje. Kenan Abdul yayan Hafsa ne ko ya ci gaba? Aisha, wallahi daidai rana ɗaya ban taɓa son ki ba, kawai ina son ɗaukar ma Hafsat fansa ne. Ita dai ba abin da ta fahimta yanzu tunda ya ce mata asalinsa, kuka ta barke da shi don ta tabbata aure babu tsakaninsu duk da AC motar kuka kawai take yi. Da ƙyar ya iya cewa, "Zan tafi." Da ƙyar ya fita daga mota inda da gida ya nufa, abokanansa na majalisa suna kallon shi. Gida ya wuce ya samu Lawal ya fara tsare sa, amma ina sai ƙoƙarin dukan Lawal da yake ganin abin ya fi ƙarfinsa sai ya kira Mama Abdul gaba ɗaya idonsa ya rufe ya kai ringa hauka don zafin barin Aisha. Dole mama ta basa zuciyarta da daɗi, gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Lawal ne ya fita waje ko da abokansa suka ce wata mota ce ta zo bayan ya fi minti 30 a ciki, bayan nan ya fara hauka. Aisha ce, Lawal ya faɗa a zuciyar shi. Ɓangaren Aisha kuma dare na ji take kurma kamar zai ɓalle kenan da Abdul tun farko ba son ta yake ba, sannan dan Hafsat ya yaudare ta. Suna isa gida ta jefar da bag nata a falo da Khadija ne a falon da gudu ta haye sama tana gogewa cikin tashin hankali suka rufa mata baya. Ba irin knocking ɗin da Umma bata yi ba amma bata buɗe ba. Cikin tsawa ta ce Aisha ta ce, "Ina son ku bani ni kaɗai." Haka dole su Umma ta tafi a tunanin me yasa Aisha ba ta damuwa amma me yasa ta iya tana kuka irin wannan. Wai Abdul, yanzu dan ƙiyayyar da ke tsakanin mu za mu rabu? Kuka take sosai. Ana cikin haka da ya shiga falon da Umma ta miƙe tana faɗa ta haɗa hannunta biyu alamar roƙo. Haidar, na roƙe ki tambaye shi me ke damun Aisha dan na fi kun fi shaƙuwa. Alamun fuskar sai ta me yake damun ta? Yace ta ce mun je sama muna mata magana ta ƙi ta buɗe. Cikin tsawa Aisha ta faɗa cikin tsawa Aisha yana hawa Khadija ya samu a rufin yana tana ta lallaɓa Aisha ta buɗe, amma Aisha cikin tsawa tana mata masifa. Da wuri ta miƙe daga zaune da ke Aisha yayi wa Aisha ya buga knocking ya ce, "Me ya same ki?" Shiru ta sai goge hawayenta take ya ce sai ya ce, "Buɗe min ƙofa." Ya buɗe ta buɗe ƙofar. "Kar ki yadda na maimaita tambaya ta. Ya Abdul, ka tuna wanda Hafsat ta yi maka magana kwanaki ta ce ina son shi?" "Eh, me ya faru?" Ya haida ka fahimci abin da zan faɗa, kada ya kai ga acting please. Cikin tsawa ya ce, "Will you get to point straight?" Dama Abdul yayanta ne, ba ƙaramin zuciyarsa buga yake yi ba. Take ya tuno gargaɗin Abdul na cewa muddin ya kusanci Hafsat to shi ma sai ya.